Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 11. Idansa ya rufe yana hango surar Asma'u a jikinsa. Ya wani saki murmushi tare da furta, "Mahi zai haukace akan wannan yarinyar. Yarinya ƙarama za ta samin ciwon hauka?" Asma'u ce ta fito sadaf-sadaf jikinta a mace. Ta zauna tana kallon series film ɗinta. Tana farawa Mahi ya yi miƙa tare da hamma. Ya ce, "Yau da wuri zan kulle ƙofata, domin gaskiya da wuri zan kwanta, bacci nake ji." Asma'u ta shagwabe fuska tare da cewa, "Please yaya, kaɗan jira na gama kallo." Tsikar jikin Mahi ce ta tashi, saboda yadda take masa shagwaba. Burinsa ya ji ta a jikinsa. Ya ce, "A'a fa, ni ban iya jira." Jikin kafarsa ta dawo ta zauna a ƙasa, shi kuma yana saman kujera. Hannunta ta ɗora a saman cinyarsa tana ta zabga shagwaba. "Please." Amma Mahi ya ƙi yarda. Bayan da ta iya haka ta kashe kallon. Ya ce, "Mu je sai ki ƙarasa a ɗaki na can ma da TV ai." Kayan wutar suka kashe, ta miƙe ta bishi. Tana zuwa ta haura saman bed, shi kuma ya shiga wanka. Tana ta kallon ta har ya fito ɗaure da guntun towel. Kallo ɗaya Asma'u ta masa ta ɗauke kanta. Amma kasa daina kallonsa ta yi. Yanda surarsa ta tafi da imaninta gaba ɗaya kamar idonta zai faɗo. Abinka da mai lafiya, a ci mai kyau a sha mai kyau. A ranta ta furta, "Allah ya yi halitta." Ta rasa mai take kallo, fim ko Mahi. A haka har ya shirya cikin ɗan guntun boxer da riga armless na bacci. Ya dawo ya haura saman bed ɗin. Ya ce, "Kin san bacci nake ji amma kin kunna kallo?" Ta ce, "Ai kallo nake ji kuma kai kace min na yi kallon a nan." Ya ce, "Na fasa to, ni bacci zan yi kuma ƙarar TV za ta hana ni. In ba za ki kashe ba to ki koma ɗakin ki kawai, yau tsoro ya kashe ki. Kuma da alama yau ranar aljanu ce, za su ta fitowa mutane a siffar dodo." Asma'u ta ji tsoro, da dare ba ta son zancen aljanu. Ganin ta firgita sai Mahi ya ce, "Yau sarkin aljanu yana aurar da ‘yarsa, in ji wani malami. A unguwar nan kuma suke zaune, yau an ce kowa ya ɓuya." Asma'u ta ce, "A ina ka ji?" Ya ce, "A masallaci aka sanar mana, shi ya sa ma zan yi bacci da wuri, kar na ji kaɗe-kaɗen aljanu." Ai da sauri Asma'u ta kashe TV ta shige bargo a gefen Mahi. Filo ya sa a tsakiyarsu ya raba, ya ce kowa ya kwanta a ɓarinsa. Asma'u ta cire filo ɗin ta jefar, ta matsa jikin Mahin sosai. Mahi harshe ya zaro a ɓoye yana dariya ƙasa-ƙasa, yana mata gwalo. Light ya kashe sai duhu, ya dinga taɓa jikin gado. Ya ce, "To masu biki ko sun fara ne, yau ranar kamu ce." Asma'u ta yi dariya kaɗan ta ce, "Don Allah ka yi shiru kar su ji su taho." Shiru ya yi har ta fara rufe ido, sai ya yi ta taɓa jikin katakon bed ɗin. Jikinsa ta dawo gaba ɗaya saboda tsoro. Ya ce, "Tasar min a jikina." Ta ce, "A'a," tare da sake ƙanƙame shi. Mahi murna da nishaɗi ya kama shi. Hajiya Aliya ta miƙe ta ji abin da take ƙauna. Wayarsa ya turo ƙasa ta faɗi. Ya ce, "An fara watsi da kayanmu." Asma'u ta sake shigewa jikinsa. A hankali yake ƙoƙarin cire ta a jikinsa amma ta ƙi yarda. Sai shafe mata jiki yake da wayo. Dukiyar fulaninta ya cafko da hannu biyu, wai zai tashe ta. Ita kuma bata gane ba, saboda sakariya ce. Ta ce, "Ba nan ne hannuna ba kai, cire hannunka a nan." Mahi ya sake murza su. Ya ce, "Nan ne ba hannun ba za ki raina min hankali? Hannaye ne mana gashi." Ya sake matsa su. Asma'u ta ce, "Wallahi ba fa hannu ba ne, kai baka ji da bambanci ba?" Ya ce, "Nan ba hannun riga ba ne?" Ya sake murza su. Sosai yake shafa su, yana wani shiɗewa, daɗi har cikin ƙwaƙwalwarsa. Asma'u ce ta riƙe hannayensa ta ce, "Ka ga hannuna fa." Mahaifin Lamir Alhaji Abdullahi Ibrahim aka Audi Mai Malmala, Bafulatani ne irin na daji ɗin nan masu yawo gari-gari. A wani rikicin Fulani da makiyaya ya rasa iyayensa, suka rage daga shi sai ɗan uwansa Buhari. Daga nan rayuwarsu ta shiga walagigi har dai suka kama almajiranci a wani tsangaya cikin wani ƙauye a can cikin garin Zaria. Har suka kawo ƙarfi suka fara dako. Daga dako, Abdullahi ya fara zuwa wani shago na wani inyamuri, da wani mutumi ya masa hanya yana tsaron shagon. Kayan ƙarfunan mota da mashin sabbi da tsofaffi duk suna siyarwa. Inyamurin mai suna Henry Edugba ba shi da ƙeta ko kaɗan. Da ya ga Abdullah mutum ne mai amana, sai ya masa freedom. Bayan ya daɗe yana masa aiki kuma ya ba shi jari. Sannan ya haɗa shi da customers ɗinsa. Daga nan Allah ya sa wa abin albarka. Yana zuwa gari-gari saro ƙarfunan mota da na mashin. Har kasuwancinsa ya yi ƙarfi a Ibadan ya koma can da zama. Har Allah ya sa ya mallaki gidan kansa, ɗan madaidaici mai kyau, part biyu, kowanne self content ne. Ya ɗauko yayansa Buhari wanda har lokacin yake aikin dako ya dawo da shi Ibadan, ya sa shi a harkar sana'arsa. Shi zai je garuruwa neman kaya, Buhari kuma ya zauna ya tsare shagonsu da gida Har zuwa sanda Buhari ya samu mata 'yar asalin Kano. Amma zama ya kai iyayenta garin Ibadan. Bai ɓoye wa iyayenta ko shi waye ba, cewa ba su da kowa sai malaminsu na tsangaya. Baban Rahama bai ƙi shi ba, ya ba shi Rahama, malaminsu na tsangaya shine waliyin Buhari. Aka sha biki, amarya ta tare a gidansu, wanda aka ƙara gyarawa yayi kyau, suna zaune lafiya har ta haifi yaranta uku, duka mata, ta farko Zuhiriya, ta biyu Badariya, ta uku Rabi. Daga nan sai bata ƙara haihuwa ba, har wata ran siyan ƙarfuna ya kai Abdallah garin Kwantagora Local Government. A can ya haɗu da Goggo Zaliha mahaifiyar Lamir, suka fara soyayya kamar ba gobe. Tana gama secondary school ya je gurin iyayenta neman izinin zai turo a nemar masa aurenta. A lokacin Innati bata so auren ba, don bata so Zaliha ta yi nesa da ita ba. Ganin Zaliha ta dage, sai shi malam ma babansu bai ki auren ba. A wannan lokacin ma malamin su na tsangaya Malam Isa shine yayi waliccin Abdallah. Aka sha biki, aka kai Goggo Zaliha garin Ibadan a tamfatsatsen gidanta na gani na faɗa. Dan lokacin Abdallah alhamdulillah har ya fara fita maƙotan Najeriya, harkarsa ta ƙarfe, don ya koma ɓangaren sai da motoci, ya bar wa Buhari wancan sana'ar. A haka arzikinsu yake ta ƙara bunƙasa, sai da Goggo Zaliha ta daɗe kafin Allah ya bata cikin Lamir. Lokacin Rahama matar Buhari ita ma ta samu ciki, a tare suke renon cikinsu, lafiya suke zaune, har Allah ya sauke su lafiya. Kowace ta samu namiji, Goggo Zaliha ita ta fara haihuwa, da sati 5 Rahama ta haihu. Aka sha suna na kece raini, yaron Goggo Zaliha ya ci suna Lamir, sunan kakansa mahaifinsu Abdallah. Shi kuma ɗan Rahama ya ci sunan Abdallah, ana ce masa Dadi. Bayan suna Goggo Zaliha ta dawo gida wanka, watan ta 3 ta koma Ibadan garin mijinta. Shekarar Lamir 1 da wata 10 aka yaye sa. Abdallah bai yi shawara da kowa ba, ya hau jirgi da Lamir da kayansa, sai garin Kwantagora. Ya kai wa Innati ya ce ya bata halak malak, idan ya girma in ta ga dama ta mayar musu, idan ta ga dama ta riƙe ya bar mata. Wannan kyauta ta sa Innati kuka sosai, tun daga lokacin take ƙaunar Lamir da babansa Abdallah. Mafarin zaman Lamir garin Kwantagora kenan. Har kawo yau mahaifinsa bai taɓa cewa zai ɗauke ɗansa ba, tunda Allah bai basu wani ba, kuma ya ƙi ƙara aure. Shekarar Lamir 10 aka haifi Asma'u. Kullum yana gidan har ta fara wayo ta gane sa. Da ta kai shekara 10 kuma sai ya canza mata salon son da yake mata zuwa ƙauna. Ita kuma ta nuna bai mata ba, saboda Lamir mugun son jiki ne da shi kamar mace. Ko rana ake a gari baya fita sai maraice, wai kar yayi zazzaɓi ko yayi baƙi. A haka da yake ta nacin son Asma'u har zuwa yanzu da aka mata aure da saurayin yayarta. Shi kuma ake batun aurensa da ƙanwar wanda ya ƙwace masa ma'unsa. Asma'u ta samu larurar tsoro ne sakamakon wani zuwa da suka taɓa yi garin Ibadan wurin Goggo Zaliha, ita da Antimero da Suhaila da Lamir. Wata rana da daddare wata ƙawar Goggo Zaliha ta rasu wurin haihuwa a wata unguwa wai Wagaduhu. Unguwar ba dai duhu ba, cikin gidan Wagaduhu. Goggo Zaliha ta kwashe Antimero da Asma'u lokacin bata fi shekara 12 ba. Suhaila da Lamir suna gidan Baba Buhari, suna zazzaune ana ta koke-koke. Aka shigo da gawar matar a makara. Gidan ya ƙara kaurewa da koke-koke. Asma'u ta ruɗe dan bata taɓa ganin irin haka ba. Ga Yarbawa suna ta ihu. Ana shigowa da gawar matar, ƙafafuwan matar a waje basu gama rufuwa a cikin zani ba. Asma'u a rikicin da take, idon ta ya sauka akan wannan gawar. Ai sai kallo ya koma kanta. Dan wani irin ihu mai shegen ƙara da ta tsandara. Ta wani kakkafe kamar ta mutu, idanuwanta suka yi sama kamar mai aljanu. Da ƙyar aka samu kan Asma'u. Kwananta 3 a asibiti bata san kanta ba. Likita ya tabbatar musu da cewa ta samu cutar tsoro sakamakon wani abu da ta gani ya firgita ta. Saboda haka a guji barinta ita kaɗai, kuma a guji abin da zai na bata tsoro komai ƙanƙantarsa. Ko ya wani abun ya ƙara razana ta irin haka, za ta iya kamuwa da taɓin hankali. Sati kawai suka ƙara a garin suka koma Kwantagora. Tun daga wannan lokacin ne Asma'u ba ta iya baccin dare ita kaɗai. Abin yana dawo mata sabo ne kamar a lokacin yake faruwa. A haka ma ya rage mata sai dare ne kawai take tuna abin. Kasancewar da daddare ne lokacin incident ɗin ya faru. Wannan shine cikakken tarihin Lamir da kuma dalilin tsoron Asma'u, wanda ya jawo ba ta iya bacci ita kaɗai da daddare. Alhaji Abdallah ya zo shige ɗan uwansa Buhari da wani abokin Alhaji Abdallah da Abba suka je har gidan su Mahi nemar wa Lamir auren Shukuriya. Kuma Alhaji Mu'az da wani babban abokinsa sun ba da Shukuriya wa Lamir. Abinka da maza kuma masu naira, sun ba da kuɗin sadaki har da kuɗin komai miliyan 10. Shukuriya murna kamar ta kashe ta, sai kiran friends ɗinta take tana faɗa musu aurenta, cike da ɗoki da rawar kai, irin na yaran zamani wayayyu masu gata da aji. Ko da Lamir ya ji labari, cike da shagwaba ya kira Shukuriya cikin ƙasa da murya, kamar yadda kullum yake mata shagwaba, kamar shi ne macen. Ya ce, "Riya, wai dama soyayya muke yi ne ban sani ba, baki sanar da ni ba, kuma baki taɓa nuna kina so na ba, why? I thought we are just friends."
Ya ƙare a shagwaɓe kamar wata 'yar budurwa. Cikin dakewa cike da ɗaukar position ɗin saurayin, shi ta bar masa na budurwar. Ta ce, "No, love, we are already lovers. Ko baka so na ne, hmm?" Ta jefa masa tambayar cikin dakewa. Shi ma cikin shagwaba ya ce, "To ai ni ban ce ba na so ba. Kawai dai all my thought you are my friend. Amma wai yanzu we are getting married in 2 months." Ta ce, "Ko baka so ne a fasa? Idan kuma watannin sun maka kaɗan ne sai a ƙara. I can talk to my dad. Ka san he is so friendly and he will listen." Cikin sauri har yana faɗowa daga kan lafiyayyen gadonsa, kuma cikin muryar maza ya ce, "Capital no, don't you ever talk to him, ni yaro ne?" Cikin ‘yar dariya ta ce, "No, bari kawai zan masa magana a ɗaga." Lamir cikin fushi ya ce, "Kuma karki ƙara kirana daga ranar." Kit ya kashe wayar. Wata irin dariya ce ta ƙwace wa Shukuriya. Yi take kamar an aiko ta. Dariya biyu take. Na farko farin cikin za ta mallaki zaɓin ranta Lamiru, ƙawar Innati. Na biyu kuma dariyar yadda Lamir ya ajiye shagwaba da cewar ai abota suke a gefe, ya ma fita zaƙewa. Da ta ga dariyar a zaune ba za ta yi ba, sai ta kunna waƙar War ta Ado Gwanja. Zan so ku ga yadda Shukuriya take rawa sukutub sukutub kamar kaza broilers. Ta yi abinta ta gaji, ta zauna sai haki take. Ta ce, "Yau dole na rage bacci na da night call. Na gode wa Allah. Oh, ni Shukuriya amaryar Lamir. Oh my love dove nawa." Ta wani rungume hannuwa a ƙirji, sai kuma ta rufe ido wai ta ji kunya. A can gidan Malam Mahi kuwa, sai da ya san yadda ya yi wa Asma'u wayo. Bayan ta ce masa ga hannuwanta, kawai sai ji ta yi bedside lamp ya faɗo ƙasa tas. Ya sa hannu ya wurgo ta. Ya ce, "Inna lillahi, sun ji maganar mu. Ga sunan ƙila yau sai dai buzunmu. Ni dai ki yafe min, tawa ta zo ƙarshe. Sai dai mu haɗu a barzahu kenan. Bari ma na fara rufe idona na rage hanya. Sai mun haɗu a barzahu, kin ji?" Ya wani rufe idonsa gam. Asma'u jiki na rawa har ta fara ƙwalla ta faɗa jikin Mahi. Ta haye sa dukkanta, jikinta sai kyarma yake. Ta ce, "Wayyo abba na, mama na, wayyo ku yafe min." Sai kuka. Mahi ya wani rungumo ta ya lalubo bakinta, ya kama mata wani fitinannen kiss. Ma'u an ji labba kamar kunnen fure, ta yi muƙus, tun jikinta na rawar tsoro har ta fara amsar kason Mahi. Sai wani mimmiƙewa take tana tura masa ƙirjin nan, sutu-sutu. Mahi ya rikice sai lunɗar 'yar gidan Abba yake. Ƙirjin Asma'u ya sha murza. Sai aka manta da zancen aljanu aka hau murza juna. Wasa ya ɗau zahi. Mahi ya kai hannu zai cire wa Asma'u kamfai. Ai ba shiri ta dawo duniyar mutane. Ta dawo hayyacinta, amma Asma'u jikinta ya mutu murus da irin zafafan saƙon da Mahi ke aika mata. Ta kasa control, ta yi ta yi akan ta kare kanta, amma abin ya faskara. Ji ta yi kamar wani irin mayen ƙarfe na janta. Tana haki, zuciyoyinsu na bugawa da sauri da sauri. Mahi murya na kyarma, da ƙyar ya furta "Asma" da wani kafiya. Yanda ya furta sai da Asma'u ta ji wani tsikar jikinta ya tashi. Gashi cikin kunnenta ya yi maganar. A hankali ya ce, "Lips ɗinki so sweet." Asma'u tana jin daɗi yau Mahi ya yabe ta. Ta ce, "You too, ina so kamar kar a daina." Ta ƙarasa cikin wani sauti mai nuna tsananin buƙatarta. Mahi dama abu kaɗan yake jira. Ya sake jawo ta jikinsa a hankali. Cikin salo suka haɗe bakinsu waje ɗaya. Suka ci gaba da tsotsar labban juna, kamar za su cinye kansu. Hannayen rigarta ya janye a hankali, ba tare da ta ankara ba. Albarkatun ƙirjinta sutu-sutu suka bayyana, gwanin birgewa. Nan take ya sake zaucewa ya susuce. Asma'u kunya ta kama ta lokacin da ta farga, amma ta kasa hanawa. Tana ji tana gani ya fara murza su yana shafawa. Wani irin daɗi take ji, gashi ta jiƙe sosai. A hankali ta furta "Wash", tana sake gantsarewa a zaune da famfam a cinyar Mahi yana daga kwance. Tana so ta hana shi, amma daɗi ya hana ta, sai kawai ta fara kuka sosai. Tsayawa Mahi ya ce, "Ba kya so ne?" Tana kuka sosai kamar wacce ake tsagawa jiki. Ta furta, "Ina so, ka ci gaba ni." "To kukan na me haka?" Ta ce, "Ni ka daina tambaya ta, ka yi abinka." Ta ƙarasa da kuka. Shi kansa Mahi dariya ta kama shi ya danne. Yana ɗaura bakinsa a kai, ta shiɗe tare da sakin ajiyar zuciya. Luf, kuka ya tafi nasa wuri. A hankali ya ce, "Ya kika daina kukan?" Tunawa ta yi kuka take, sai ta ce, "Share kawai, wayyo, ‘yan biyu ne, don ɗaya zai maka kwari baka, komai iri ɗaya ake musu. Idan ka yi wa wannan shi ma ɗayan sai ka auna, ka yi masa daidai da na ɗayan, ba su yi balancing ba." Mahi dai mamaki ya kama shi, wai dama haka matarsa take? Ashe dama tuntuni tana da sha'awa amma ta danne, kamar yadda shi ma ya danne bai nuna ba? Lalle mata sai dai a bar su. Koya mata ya fara yi yadda shi ma za ta masa ya ji daɗi. Ta fara masa duk abin da ya sata, shi ma yana mata.
Hannunsa ta ji cikin wandonta, ya ji ruwa sharkaf, duk sai ya haukace mata kuma yana ƙoƙarin cire mata pant. Ta ce, "A'a, ni dai Allah." Da shagwaba. Mahi ya ce, "Ba abin da zan miki, ki yarda da ni, ke zan jiyar daɗin sha miki zan yi." Asma'u ta ƙi yarda, takaici ya kama Mahi ya furta, "Bana son mutum da ƙin yarda wallahi." Ta ce, "Ai ni dai haka kawai aljanu ba su zo ba sai ka dinga wakiltar su?" Ta faɗa tana turo baki. Ya ce, "Au, wakiltar su ma nake?" "Eh mana." Kansa ta faɗa ta ce, "Wayyo, na tuna dodo." Bargo ta ja musu. A haka dai Mahi ya mata wayo, ya samu ya ɗan rage zafi a tsakanin cinyoyinta. Aiko dai mita take, wai ita wannan abar mai kama da roket ta mata girma, sai dai kullum yayi a cinya. Cike da 'yar munafukar kunya take magana. Da asuba ma Mahi sai da ya lallatse 'yar gidan Abba, sannan ya tashi ya yi wanka ya shirya zai wuce sallah. Ganin Asma'u har yanzu akan gado ta wani mimmiƙewa kamar gawar sababi, ya ce, "Wai me ya same ki ne? Baki ji ana kiran sallah ba ne?" Ta ce, "Na ji faka ta fito sai in tashi, kar ka kalle ni, ni kunyar ka nake ji." Murmushi Mahi yayi, a ransa ya ce, "Wallahi next time ba zan barki ba. Yarinya ga ni'ima kamar kogin Legas, amma tuntuni na tsaya ina shirme." Cikin ‘yar dariya ya ce, "To na tafi, ki tashi ki yi sallah." Ya buɗe ƙofa ya rufe, ya yi kamar ya fita ya ɓoye a bayan labule. Asma'u ta leƙo da kanta kaɗan, ta ga ba kowa, ta tashi tsaye zigidir daga ita sai ɗan wandonta na barci, riga tun dare ta yi nata wuri. Ta yi wani irin miƙa, ta ce, "Ah, wallahi aure daɗi, ai da na san da wannan daɗin, da tuntuni ban dinga kwanan falo ba. Wayyo, so sweet, my don, you are so sweet." Ta wani gantsare tana shafa bakinta, looking so sexy. Ƙafarta ɗaya a ƙasa, ɗaya a kan gado. Ta ce, "Kullum haka zan dinga zuwa ina shan daɗi na. Wayyo mai kankanar Saudiya Mahi." Mahi dariya mamaki kamar su kashe shi. Wai dama haka Asma'u take? Ashe ya daɗe yana cutar da kansa ma baki ɗaya. Aiko yau in kika zo kwana za ki gane shayi ruwa ne. Ya faɗa a zuciyarsa. Ya siɗaɗa ya buɗe ƙofar ya fice zuwa masallaci. Da ke ƙofar ba mai ƙara ba ce sai in kai ne ka buga ta da ƙarfi. Ko da Mahi ya je masallaci sai da ya sake alwala, ganin wancan ta karye, tun da ya arba da fanken Asma'u a waje kamar an hura musu iska. Haka ya yi sallar a daddafe, ya bari gari ya ɗan yi haske ya fito ya wuce gida. Ko da ya shigo falon, wannan daddaɗa kuma mayataccen turaren nata ne ya masa sannu da zuwa. Lumshe ido yayi ya buɗe yana wurga su, ya ga ta ina Husnati ɗinsa za ta fito. Motsi ya ji a cikin kicin, saboda haka can ya hara. Ko da ya shigo suman tsayayye yana yi wa Allah tasbihi, da ya ƙagi wannan kyakkyawar surar kuma ya mallaka masa ita a matsayin mata. Tsaye take tana soya dankalin Turawa, ta sa wata arniyar riga mai off shoulder orange rigar, da wandonta shi ma orange roba ne. Wandon iyakarsa cinya, wannan ɗan chain ɗin mai kamar jigida sanye a waist ɗinta, sai shining yake fatar ta, sai wani uban glowing take. Shi gani ma yayi kamar haske fatar ke yi. Ta yi parking gashinta in a ponytail. Fuskar ta ba kwalli sai lip gloss, amma ta yi wani uban kyau mai ɗauke hankali, kamar ka ɗauke ta ka gudu. Duk inda ta juya waist ɗinta ma sai ya juya, kamar da gayya take yi, amma halittar ta ce haka. Ji ta yi a jikinta kamar ana kallonta, ga ƙanshin turarensa tana ji sama-sama. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.